10. Kuma cikin bayanan da muka yi jiya, idan ba ku manta ba, farkon hadisin da muka tashi na innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Muka ce wato halal shine dukan wanda abin da yake tayyib. Sai muka ce tayyib shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da gangan jiki. Wannan abin na ci ne ko na sha ne. Muka ce al-aslu fihi al-hillu, asalin hukuncin da ke cikinsa shine mai halacci. To ƙarin bayani akan naje shi ne, ta iya yiwuwa ka samu wani abu da wannan sifar baya cutarwa ta fuskar jiki ko ta fuskar hankali, amma duk da haka ya karɓi sunan haramci dan saboda ba mallakar ka ba ne ba, sato shi kai ko kwato shi kai. To nan gurin sai ya zanto cewa ya tashi daga sunan at-tayyib ya koma al-khabith, la li zatihi wa innama in sabba alaihi al-hukmu. Daga nan sai mu gane cewa akwai at-tayyib hissan wa hukuman, akwai at-tayyib hukuman la hissan, wanda asalinsa wato gashi at-tayyib ne ta fuskar his, amma wato gairu tayyib ne min haisul hukum. A yau za mu tashi kan hadisi na 11. الحديث الهادي عشر عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Muhammad. Abu Muhammad kuma shine Hassan dan gidan Aliyu dan gidan Abi Talib. Sibit Rasulillah, jikan annabi ta wajen yarsa. Larabawa sukan ce sib ya zanto jika wanda yarka mace ta haifa. Sukan ce hafid idan ya zanto jika ne wanda ɗanka namiji ya haifa. Kun fahimta ko? Sibit Rasulillah, jikan annabi, wato ta wajen yarsa Fatima kenan. Wa raihanatihi, raihan wani dan itace ne mai kanshi. To duk abin da ya zanto abin ƙauna a wurinka ka iya ce masa raihana. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa sallama na kaunarsa, shi yasa aka ce masa raihanatihi radiyallahu anhu. Kale ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na hardato daga bakin annabi tsira da miji tabbata gare shi, ya ce me? Da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Da ma yuribuka, ka ƙyale duk abin da ke sa maka kokonto, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baya baka kokonto. Duk wani abin da yake da kokonto zai raba hankali biyu, ka ƙyale shi ka kama abin da baya raba hankali biyu, yana mayar da hankali ne wuri ɗaya. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya ruwaito shi, wan Nasa'i, haka Imamu Nasa'i. Wa qala Tirmizi hadithun hasanun sahihun. Haka Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi a cikin Musnad. Haka Imam Ibn Hibban al-Busti shi ma ya ruwaito wannan hadisi. Ma'ana dai hadisi ne ingantacce. To me wannan hadisi yake nufi? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ke sa ma kokonto ka ƙyale shi zuwa abin da baya sa ma kokonto. Ka zo za ka yi alwala, ga ruwa guda biyu. Wannan ruwan ana tsammanin akwai najisa a cikinsa, wannan ruwan kuma ana tabbas ɗin ba najisa a cikinsa. Wannan wanda ake tsammani, duk da cewa najisar bata bayyana ba yadda za a gani, amma ana tsammanin akwai ta a ciki. Wannan kuwa kana da tabbas ɗin babu najisa a ciki. Wanne ya kamata ka yi alwala da shi idan za ka yi aiki da wannan hadisi? Da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Kaga wannan wanda kake da kokonton sai ka ajiye shi gefe guda, ka ɗauki wanne wancan wanda baka da kokonto. Kai ne kake cikin sallah mai raka'a huɗu, ka yi raka'a uku, ka tashi kana cikin raka'a uku sai kokonto ya zo maka. Shin wannan raka'ar da na tashi ta huɗu ce ko ta uku ce? Ka kasa tantancewa. Yanzu kana da tabbas ɗin raka'a uku, ta huɗu ce kake da wata kilancin ita ce ko ba ita bace ba. Sai aka ce dama yuribuka ila ma la yuribuka. Ya za ka yi aiki da wannan hadisi dangane da ka fita daga wannan rudani da ka samu kanka na sallah? Sai ka ƙirga cewa wannan raka'ar ta nawa ce? Ta uku. Ka ɗauka ka kawo ta huɗu, shikenan ka fita daga cikin kokonto. Kai ne kake da alwala, ka tabbatar ka yi alwala kafin ka shigo masallaci. Ka shigo masallaci ka yi nafila, kana zaune kana karatun Qur'ani, sai zo maka, shin alwala ta warware ko bata warware ba? Samuwar alwala tabbas ne tun kafin ka shigo masallaci, ka san kana da ita tabbas.
Rashin ta ko yanzu meye kokonto ne, dan baka da tabbacin ta warware ko baka ta warware ba, sai ka yaya da ma yuribuka, zaka ɗauka kana da alwala ne, ba wani abin da ya same ka, zaka ɗauka kana da alwala ne. To a nan ya zaka yi da magana mai ahlari, wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu'u illa an yakuna muwaswisan. To fala sai alaihi, har wancan na farkon ma man shakka din shi ma fala sai alaihi, har na farkon man shakka fi hadathin shi ma fala sai alaihi. Dan annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Dan kana da tabbacin alwala, yanzu rashin ta kokonto ne, wannan kokonton da ya zo yana bako baya ture tabbas din da kake da shi na alwala. Haka kuma ka canja hukuncin, da a ce kana da tabbas din ka shiga ban daki ka fito yanzu, ka tabbatar ka shiga ban daki ka fito, to amma ka zo ka zauna har sai aka yi kiran sallah, sai kuma kokonto ya zo maka, sai kake cewa shin da na shiga ban ɗakin da na fito ɗazu na maimaita alwala ko ban maimaita ba, ya za ka ɗauki hukunci? Ka ɗauka kawai baka yi alwala ba, ba ka da ita, domin rashi shine asalin, sai ka je ka yi ta. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Akwai hadisin da yake taimakawa wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku yana cikin sallah, shedan yakan zo ya rinka busa duburansa, sai mutum ya rinka jin kamar yayi rihi, ma'ana kamar yayi tusa. Yace to idan ɗayan ku ya samu kansa cikin wannan hali, kadda ya fita daga cikin sallarsa har sai in ɗaya daga cikin ababe guda biyu sun faru, ko ya zanto ya ji wari, yanzu tabbas ne kenan ya samu, ko ya zanto ya ji ƙara na rihin, yanzu tabbas ne. Amma ko kwanto haka kawai in rinka jin kamar na yi rihi kamar ban yi ba, zan ƙaryata shedan ne, kai shedan ban yi rihi ba, alwalata tana nan, ka ci gaba da sallar ka kawai. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ina jin wannan da ya isa ka. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan sahih. Magana za ta zo nan gaba kan hadisin hasanun sahihun. Al hadithu Thani ashar. Yanzu za mu shiga hadisi na 12. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i, yana daga kyawun imanin mutum, kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'nihi, barin abin da bai shafe shi ba, barin abin da baya da muhimmanci gare shi. Kar ka ce barin abin da bai dame shi ba, sai dai ka ce barin abin da baya da muhimmanci gare shi. Duk abin da baya da muhimmanci rabuwa da shi, wannan na nuna kyautatuwar musuluncinka. Wannan muhimmancin in ma ta fuskar addini, in ma ta fuskar duniya. Duk abin da baya da muhimmanci a addinance, baya da muhimmanci a duniyance, to kyawun musuluncinka shine barin wannan al'amarin. Amma duk abin da yake da muhimmanci ko ta fuskar addini ko ta fuskar duniya, to wannan ana bukatan ka neme shi. In ta fuskar addini ne, dama an halicce ka ne domin ibada, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa. In ta fuskar duniya ne, Allah ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma duk abin da baya da muhimmanci a duniya ko a lahira, to yana daga kyautata imanin mutum ya bar wannan shirman, ya kama abin da zai amfane shi ko a duniyarsa ko a me, ko a lahirarsa. Waɗansu suna kafa hadisi hujja da wannan hadisin, kamar idan muna tattaunawa ni da wani ta addini, sai wani zo tsoma baki, sai mu ce ai annabi ya ce min husnul islamil mar'i tarkuhu, kai bai shafe ka ba, dan haka ba da kai nake magana ba, dan me zaka tsoma baki? Gashi ko annabi ya ce kowa ya bar abin da bai shafe shi ba. Ba haka hadisin yake nufi ba. Abin da hadisin yake nufi, lalle mutum ya bar abin da baya da muhimmanci, ba wai abin da bai shafe shi ba. Domin tattaunawar da kuke yi, ko dai ta zanto tana da alaka da ibada, ta shafe ni dan ni ma musulmi ne, ina dangantuwa zuwa ga wannan addini, ko ta zanto tana da alaka da duniya, in na sani dole in tsoma baki a ciki, harkar duniya ce. Ko ya zanto aikin sako kuke yi, ya wajaba a gare ni in yi annahyu anil munkar. To dan me zaka ce bata shafe ni ba? Ta kowace fuska ta shafe ni. Sai dai idan sako kuke na yi umarni kuka ki bari, to me abin da ya kamata in yi? Sai in bar wajen. Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin. Wannan hadisi hadithun hasanun, hadisi ne hasan, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu.
Imam Tirmidhi ya ruwaito shi da sauran waɗansu malamai kamar Ibn Majah, shi ma ya ruwaito shi. Haka Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito shi a cikin Musnad ɗinsa, amma shi ya ruwaito shi ba ta fuskar Abu Huraira ba, ta fuskar Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Hadisi ne da ingantacce. الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاءكم، عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. An Abi Hamzata, an karɓo wannan hadisi daga Abu Hamza. Wane ne Abu Hamza? Shine Anas dan Malik, khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yaron gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai wa Annabi hidima. Shine ke cewa na abokanci Annabi tsawon shekaru 9 ko 10, bai taba ce min ba dangane da wani abu da na yi ba dai ba, dan me kai kaza? Bai taba ce min ba dangane da wani sakaci da na yi, dan me baka yi kaza ba? Shekara 10 yana matsayin yaron gida a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaim, matar Abu Talha, wadda sadakin ɗaurin aurenta shine musuluntan wa? Musuluntan Abu Talha. An annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan magana ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Qala, ya ce, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba shi zama mai cikakken imani. A nan gurin ladin nan lamun nafi ce, wan nafyu a nan gurin laysa nafyan kulliyan wa innama huwa nafyu kamal. Domin annafi umma an yakuna nafai kulli wa imma an yakuna nafi juz'i. Anan da Annabi ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku baya zama mai imani, shin yana kore imani ne gaba ɗaya ko yana kore cikarsa? Cikarsa ne. Dan in ba haka ba to da waye zai daga hannu ya ce ya ce wannan hadisi ne? La yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba shi zama mai cikakken imani hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, har sai ya so wa dan uwansa irin abin da yake so ma kansa. A nan idan aka ce dan uwa, yan uwantakar musulunci ake nufi, ba yan uwantakar jini ba, ba yan uwantakar gari ba, ba yan uwantakar kabila ba. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Dukkan dangin alherin da kake so ma kanka, haka ake so ka so wa kowane ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmai. Dukkan sharrin da ba ka so ma kanka, irinsa ake so ka gujewa dukkan ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun al'ummar musulmai. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka ruwaito shi. Ma'ana dai yana kore cikar imani ne, ba yana kore asalin imani ba. Irin waɗannan hadisan suna da yawa, wani wanda bai fahimce su sosai ba sai ya kafa hujja da su bisa ga cewa mai aikata sabo zai iya kafirta, kamar yadda khawarij suke yi. Sai su ɗauki irin waɗannan nusus din su ce ai duk mai sabo ya kafirta, kuma in ya kafirta zai dawoma a cikin wuta, dan Annabi ya kore masa imani, ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, la kaza. Irin dangin sabo Annabi ya faɗa sai ya kore imani ya ce babu shi. To ba Annabi na kore asalin imani ba ne ba, yana kore mai cikar imani ne. Abin da yasa muka ce ba asalin imani yake korewa ba, ai masu sabo ne Allah ya kiraye su da sunan imani sannan ya ce su tuba. In baka sabo a ce ka tuba? Inda a ce kafirta suka kuma zai sa musu suna mu'minai, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Da aka ce tubu ila Allah, da wa yake? Ba da masu sabo ba? Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba da masu imani ba ne ai kira su da sunan imani? Tubu ila Allah tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim, zuwa ƙarshen aya. الحديث الرابع عشر، حديث نقوم شاهدوا، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. Hadisi na 14, an Ibn Mas'ud, an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud. قال ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzo Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, la yahillu da mumri'in muslimin, jinin mutum musulmi ba shi halatta, illa bi ihda salasin, sai da ɗaya daga cikin laifuka guda uku. Jinin mutum musulmi ba shi halatta zubar da shi sai fa in ya aikata ɗaya cikin laifuka guda uku. Na farko, as-sayyibu zani. As-sayyib magidanci. Abinda muke nufi da magidanci ba wai tsoho ba, a'a, wanda ya taɓa yin aure, ingantaccen aure. Azzani kuma ya zo ya aikata zina bayan yin aurensa, to wannan ya zama magidanci mai zina, hukuncinsa shine a jefe shi. Wan nafsu bin nafsi, da kuma rai da ta kashe rai, shine musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi bisa da ganganci. Idan musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi bisa ganganci, hukunci ɗaya daga cikin biyu ne. Hukunci na farko, kisasi. Abinda ake nufi da kisasi shine a kashe wannan mutumin tunda ya kashe ɗan uwansa musulmi. Sai fa idan dangin waɗanda aka kashe, dangin wanda aka kashe suka ce a'a, mu mun haƙura da kisasi, abinda muke so a ba mu diyyar ɗan uwanmu, to a nan gurin sai a sassauta hukunci daga kisasi zuwa ga me? Zuwa ga diyya. Shine abinda ayar suratul Baqara take nunawa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha. Kaga kisasin kenan. To sai aka ce idan an yafe fa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, zalika takhfifun min rabbikum wa rahmah, faman i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim, wa lakum fil qisasi haya ya ulul albab la'allakum tattaqun. Duk wanda ya kashe dan uwansa musulmi da ganganci, hukuncinsa shine a kashe shi. Sai in dangin wanda aka kashe suka ce a mun yafe kisa, yanzu mun yarda da diya, to sai a biya diya, sai ya biya diya. Amma idan mutum kisa yayi na kuskure, kai ne ka harba kibiya domin ka harbi barewa, sai ta zarce ta je ta kashe wani dan uwanka musulmi a gona, yana noma baka sani ba, ko ka harba bindiga ta kubuce ta je ta harbe wani musulmi baka sani ba da ganganci, ko ka taho da mota su kwane sai ka kada wani dan uwanka musulmi baka sani ba, ba da ganganci ba kai, da kuskure, to wannan hukuncin ka shine abin da suratul Nisa'i ta nuna: wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Hukunci biyu ne akan ka lokaci guda. Kaga wancan ɗaya daga cikin biyu za a yi masa, kai kuma biyu aka ɗora maka. Ka ji wani abu na hikimar musulunci. Shi yayi da ganganci an ce a yi masa ɗaya daga cikin biyu, kai kuma kayi da kuskure an ce duka biyun. Na farko shine ka yi me? Ka biya diya. An gane ko? Diyan nan zaka bayar da ita ga yan uwan wanda aka kashe. Na biyu daga cikin hukunce hukunce shine ka yi kafara ta hanyar yantar da baiwa mummuna. Idan ka nema baiwa mummuna ka rasa, to shikenan abin da ke kanka shine fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah, azumin wata 2 a jere. Idan ka nemi baiwa ka rasa, sai kai azumin wata 2 a jere. Idan kuma da kai kashe ka kashe dan uwanka musulmi da kuskure, ka zo ana maganar diya, sai yan uwansa suka ce ai sun yafi, to shikenan yanzu ba abin da ke kanka sai kafara. Diya ta riga ta faɗi, shine wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Sai in sun yi maka sarka da ita sun ce a mun yafe, Allah kiyaye gaba, to yanzu abin da ke kanka shine sai ka zo kai kafara, yantar da baiwa mummuna, in babu baiwa mummuna azumin wata 2 a jere. To ya za a yi wata 2 a jere? Shine malamai suka ce idan ka fara da farkon wata to ba ruwanka, kila ka iya yin azumi 58 shikenan ka gama wata 2. Idan wannan watan yayi nukusani 29, mai zuwa ma yayi nukusani 29, kai shahare ne mutatabi'aini. Amma in daga tsakiyar wata ka fara, to dole kwana 60 zaka ƙirga.
In daga farkon wata ka fara, to zaka lura da fitowar wata ne. In ya cika 30, in ya cika 29, duka aiki da shi akan haka. Ina fatan kun fahimta.
Ayan da ta nisa'i magana akan wannan matsalar ta kai.
Eh?
Ko da mutum ya yi kafara zai dawoma a cikin wuta kamar ayan.
A ba zai dawo cikin wuta ba. Wannan hukuncin ka bari sai an gama, sai an gama tukuna. Wan nafsu bin nafsi wat tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. Mutum na uku, at tariku li dinihi, mutumin da ya bar addinin sa, wato ya ridda kenan. Al mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'ar musulmai, wato ya fita daga musulunci, hukuncinsa shi ma shine a kashe shi. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da jinin mutum musulmi ke halarta idan ya aikata ɗaya cikin dangin al'amuran nan guda uku. Amma banda wannan guda ukun kuma akwai waɗansu hanyoyin a wani wuri inda jinin mutum musulmi ke halarta wanda ba nan ba, amma na hadisin ya kawo guda uku ne, amma ba su kaɗai ba ne ba. An gane ko? Amma maganar cewa idan mutum ya kashe mutum musulmi dan uwansa da ganganci zai dawo cikin wuta, kamar yadda aya ta suratul nisa'i ta nuna, wannan mun sha yin bayani a lokuta da dama da suka gabata cewa wannan barazana ce Ubangiji yayi, amma ba dan zai cika wannan alkawalin ba, yana iya yafewa, domin ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma har muka sha buga muku misali, muka ce idan Allah ya alkawalin zai wa mutum azaba, sai ya yafe masa, bai cika wannan alkawalin ba, wannan ba na kasu ba ne ba, ba aibi ba ne ba, ya zama afuwa ce Ubangiji yayi, an saba masa amma ya yafe. Idan ya alkawalin zai yi wa mutum rahama ne, sai bai cika wannan rahamar ba, to shine za a ce akwai na kasu. To Allah baya saba alkawali na rahama, amma alkawali na azaba yana iya saba shi, domin cika alkawalin azaba adalci ne, in ya ga dama sai ya cika, ya shi kuma afuwa ne, idan ya ga dama sai ya afuwa. Alkawalin da Allah baya sabawa shine wanda yake na rahama tabbas, dan shi alkawalin rahama cika shi shine ke nuna kamala, saba shi tawaya ce da nakasu. Allah ko baya siffantuwa da nakasu sai da kamala ko yaushe. Amma alkawalin azaba duk wanda aka yi, in ka cika adalci kai, adalci kamala ne, in ka yafe afuwa kai, afuwa ma kuma kamala ne. Duk wanda Allah ya ga dama yana iya yi. Da haka ba lallai ba ne bai cika wannan alkawalin. Ya ba da labarin ma ba lallai ne cika shi din ba, wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. الحديث الخامس عشر، sai hadisi na 15. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. An Abi Huraira, wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, falyakul khairan aw liyasmut. To duk maganar da zai ya faɗa alkhairi ko yayi shiru, wato ya kame bakinsa kenan, ya hana ya sawa harshen sa kwado ta yadda in ya buɗe shi to alkhairi zai faɗa, in ba haka ba ya kulle harshen sa kar ya magana. Wannan alamar mummuni kenan. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah, yayi imani da ranar ƙarshe fa, fal yukrim jarahu, to wannan ya girmama makocinsa, ma'ana ya karamci ga makocinsa, ya kyautata masa, ya kiyaye haƙƙinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ran ƙarshe, fal yukrim dayfahu, to lalle ya karrama, ya girmama bakonsa idan bako ya zo masa. Lafazin dayf yana ɗaukan bako ɗaya, yana ɗaukan sama da ɗaya, ba lalle ba ne bai zanto guda ɗaya. Bako ko baki duk yadda ka fassara shi yayi. Allah ya ce hal ataka hadisu baiti Ibrahim al-mukramin iz dakhalu, bai ce ba iz dakhala, sai muka lura shi jam'i ne. Iz dakhalu alaihi faqalu, bai ce ba faqala, faqalu salama, qala salam, shi ma sai ce qaumun munkarun, ya zama jam'i ne. Falyukrim dayfahu, ya girmama bakinsa ko bakonsa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Sako uku hadisin ke ɗauke da shi: kame harshe, kada mutum ya yadda ya furta magana sai cikin abin da yake akwai maslaha ta addini ko maslaha ta duniya. Maslahar addini, abin ya kasance zikiri ne, ko salatin annabi ne, ko karatu ne, ko hailala ne, ko istighfari, ko tasbihi, ko al'amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, ko al kalimatu tayyiba li asdiqaika, li zawjatika, li ikhwanika, duk ya kasance dangogin aikin alkhairi da suke da alaka da addini. Ko ya kasance abu ne da yake da alaka da duniya, harkar kasuwanci ne, zaka kulla kasuwanci ne, wannan ya halatta ka furta bakinka. Amma duk abin da ya fita daga wannan, abin da zai danganci sharri, to kamata ya musulmi ya kame harshensa. Na biyu kuma ya kasance mutum ya kula da makocinsa. Makocin nan ku ko da ba musulmi ba ne ba. Makoci nau'i uku ne: akwai mai haƙƙi uku a kanka, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. Makwabci mai haƙƙi uku a kanka shine gashi musulmi, gashi kuma makwabci, gashi kuma akwai dangantaka ta jini tsakaninka da shi, wanka ne ko kaninka ko ɗanwa ko ɗan kani, akwai dai alaka ta jini tsakaninka da shi. Haƙƙin makotaka, haƙƙin musulunci, haƙƙi na dangantaka da ke tsakaninku, kaga haƙƙi uku kenan. Mai haƙƙi biyu kuma a kanka shine haƙƙin maƙwabtaka da haƙƙin musulunci, amma ba alaƙar jini tsakaninka da shi. Mai haƙƙi ɗaya a kanka shine haƙƙin maƙwabtaka kaɗai, don shi ba musulmi ba ne, ba kuma dangantakar jini tsakaninku. To kowanne daga ciki ana bukatan kyautata mashi. Kowanne daga ciki idan ka yi wani abu na ihsani ya halatta kai masa. Idan ka fitar da sadaka ta nafila, ko da mutum ba musulmi ba ne ba, sadakar nafila ya halatta ka baki. Sadaka ta wajibi ta zakka ita ce dole sai musulmi. An fahimta ko? Amma sadakar nafila ta yau da gobe sai ka bayar ga wanda ba musulmi ba, ba yahude ko kirista ko ba maguje, wannan ya halatta. Ko baka faɗa ba mai inna mal a'malu, ko baka ce fi sabilillahi ba, mai kai faɗa mai a zuciyarka za ka kalla. Lan yanala Allah duhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ai abin da ake kallo me niyyar ka lokacin da ka bayar, dan Allah ne, ba wai abin da ka furta ba. Ya halatta ka kyautata mashi. Abin da za ka yi ka taimake shi ya daina fasikanci. Annabi ya ce unsur akaka zaliman aw mazluman, taimaki dan uwanka lokacin da yake azzalimi, ka taimake shi kuma in an zalunce shi. To su mutanen jahiliya suna da wannan kalmar, amma a yaran su na jahiliya suna nufin dan uwanka ko yana da gaskiya ko baya da gaskiya, ka goyi bayansa, a je a ta faɗa kawai, ba ka tambayar dalili. Idan dan uwanka kawai ya abin nan, ba ka tambayar dalili. Afa'at banu amrin amiran nahahumu an silmi hatta kana awwal wajib. Haka suke, duk wanda kawai ya jawo rigima sai a goyi bayansa. Amma abin da annabi ke nufi da taimaki dan uwanka in yana azzalimi ko an zalunce shi, sahabbai suka ce mun gane yayin da aka zalunce shi wannan taimako, mun san irin taimakon da kake nufi a nan, amma ta yaya za mu yi mu taimake shi yayin da yake shine azzalimi? Sai annabi ya ce takuffuhu an zulmi fa zalika nasruka iyyahu. Ka hana shi zalunci ta hanyar wa'azi, ta hanyar faɗakarwa. To wannan shine taimakon da zaka yi masa. Kada ka ɗauka dan makocinka na fasiki ana maganan kuma ka yi ta kausasa masa. Akwai waɗansu hukunce-hukunce suna da lokacin ɗabbaka su daban, suna da lokacin da ɗabbaka su ba zai yiwu ba. Akwai abin da zaka kawo a matsayin canjin su. Yanzu misali zaka ji an ce sai dai wato la menene la yajuzu suhbatu fasikin wala mujalasatuhu illa li daruratin. To a yau idan aka ce ba za ka zauna fasiki ba a duniya, da za ka zauna? Za ka zauna kai kaɗai a gida kenan, za ka sha wahala ne. A ce a ma'aikatarka ko a makarantarka da kake kai ɗalibi, ko a ma'aikatar da kake ta gwamnati, ko a layin da kake na kasuwa, kar ka yi abuta da kowa, kar ka hulɗa da kowa in dai ya zanto fasiki ne. Ashe wannan hukuncin yana da lokacin sa kenan. Ana maganar idan gari ya zanto duk musulmai ne, sai ya kasance yanzu ba kafirai a garin amma akwai musulmai masu sabo, to sai a tursasa musu don saboda me? Su daina fasikanci su gyaru kamar yan uwansu. Amma gari ga manya-manyan arna tukuna, ai ba wannan ake ba, baka gaba da dan uwanka musulmi cikin irin wannan halin. Ga wanda yake yaki Allah yaki manzansa, yana yawa addinin musulunci zagon kasa, ai shi ya kamata ka tursasa. In tursasa wance ma.
Saboda haka kame harshe, kyautata wa makwabci, sannan kuma wato ainihin kyautata ma bako lokacin da ya ziyarce ka, lokacin da ya zo wurinka, ko daga wani gari ko daga garinka. الحديث السادس عشر، حديث نقوم شا شدة.
Hadisi na 14 akwai bayanan da aka yi.
Hadisi na 14, wani bayani aka bari?
Magana wa tariku dini da kuma wa mufariqatu jama'a.
Duk abu ɗaya ne. Wa tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a siffa ce guda ɗaya.
Ta fassara shi ne.
Muka ce a na fassara, sai dai ko kana gingedi. Wa tariku lidinihi, wanda ya bar addinin sa, al mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'ar musulmai. Na fassara wannan. Al hadithu sadis ashar, hadisi na 16. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه مسلم، رواه البخاري. Wannan an karɓo daga Abu Hurairah, ya ce anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ya ce da annabi zira da miji tabbata gare shi, la ta ya ce ausini, kai mun wasiya. Abinda ake nufi da wasiya, wata kalma takaitacciya da zan daɗe ina amfani da ita a cikin rayuwata ta duniya, jumlatacciyar kalma karama mai kuma faɗin ma'ana wadda za ta ɗora ni akan tafarki madaidaici. Da yake yi mun wasiya, tsammanin sa annabi zai rubuta masa littafi guda. Qala, sai ya ce da shi: la taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran, sai yayi ta maimaita buƙatar sa ta dazu, ausini, annabi na cewa la taghdab, yana cewa ausini, annabi na cewa la taghdab. Haka dai annabi ya tsaya bai ce komai ba, ya ƙyale shi bi sifatin mujmala, yayi masa wasiki a jumulce. To da aka ce la taghdab, kada ka yi fushi, wai zai iya aiki da wannan hadisi? Kada ka yi fushi, in ka fassara shi a cewa kada ka yi fushi, ai fushi ba ikon ka ba ne ba, ba zuwa yake ba, baka san ma ya zo ba. Ka duba fa, annabin Allah aka bashi at-taura, aka bashi littafin at-taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Da aka bashi aka ce fa khuzha bi quwwatin wa amr qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasikin, riƙe da ƙarfi. Amma da ya je samu kansa a cikin fushi me yayi? Walamma raja Musa ila qaumihi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa al alwaha. Ya jefar da taurar gaba ɗaya. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi qala ibn umma inna al-qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tusmit bi al-a'da wa la taj'alni ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Ya jefar da taurar, ya ɗauke ta ko sai da ya huce. Walamma sakata an Musa al-ghadab akhadha al-alwaha. Yayin da ya huce sai ya ɗauki asara. To ya zaka yi ba za ka yi fushi ba? Da annabi ce la ta gadar kenan, me yake nufi? Kar ka yi fushi ko kuma me? Ai ba za ka ce ba ni ba zan yi fushi ba, ba zan yiwu ba a hana ka abin da baya yiwuwa. Sai dai a ce la ta gadab ma'ana guda biyu ce. Waɗanda suka ce ma'ana da za mu iya bayarwa wajen la ta gadab, ma'ana ka siffanta da halaye na gari, kamar karamci, kamar afuwa, kamar yawan haƙuri, kamar yawan kyauta, kar ka zanto marowaci, kamar juriya, jarumtaka. To idan ka siffanta da wannan siffofin, su ne za su taimaka maka su rinka rage maka yawan fushi. In baka da su ko dole ka yi fushi. Domin idan ka zanto marowaci, da an tambaye ka wani abu, wannan tambayar ma sai ta saka mai. Amma idan kai mai karamci ne fa, ka ga ba za ka fushi ba. Idan ka zanto mai afuwa, sai aka yi maka ba daidai ba, afuwar nan za ta sa ba za ka yi fushi ba. Amma in baka da afuwa fa, kana son sai ka ɗauki fansa. Saboda haka da annabi ya ce la taghdab, kamar yana nufin ka siffanta da ɗabi'u na gari, irin ɗabi'un da suke rage fushi. Amma cewa kada ka yi fushi, wannan ai ba za a ce maka haka ba, dan ba ƙarƙashin ikon kai ke ba. A cikin shari'ar musulunci kuwa babu yanda za a kawo at-taklifu bima la yutaq. Domin annabi ya riga ya roƙa mana kamar da aka saukar a ƙarshen suratul baqara: la tu'akhidhna in nasina aw akhtana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala wala tuhammilna Ma la taqata lana bihi, kar ka dora mana abin da ba mu da iko. To da haka waɗansu suka ba da wannan ma'ana a matsayin ma'anan farko. Ma'ana ta biyu suka ce la taghdab, abin da ake nufi la ta'mal bi muqtadal ghadabi, kar ka yi aiki da fushi in fushi ya zo maka. Abinda ake nufi kenan. Fushin zai iya zuwa, ba ka iya hana shi zuwa ba, amma idan ya zo kar ka yi me? Kar ka zartar da hukunci kana cikin fushi. Kar ka yi aiki da fushi, kar ka zartar da hukunci kana cikin ɓacin rai, domin idan fushi yayi yawa kila ka zo ka ce matar ka sake ta saki uku, daga baya ka zo kana ta bin malamai kuma fatawa. Mutum yana cewa shi ne saki matarsa saki uku, to kuma amma lokacin yana cikin fushi, to yanzu ya za a yi? A ce a ai hatta tanki har zaujan gaira. Ya sake zuwa na a faɗa masa, ya sake zuwa, har sai ya zo wani malami ya ce eh to akwai dai maganganu guda biyu. Ce yawwa, tunda da akwai maganganu guda biyu, tunda akwai maganganu guda biyu a faɗa masa yanzu. Da baka yi fushi ba dama baka jefa kanka cikin wannan matsalar ba da zaka yi ta yawo kana abin nan. Saboda haka la taghdab ma'ana la ta'mal bi muqtada al-ghadabi, kar ka yi aiki, wato kar ka yi aiki da abin da fushi ya haifar maka. Duk abin da fushi ya jawo ya ba ya shawarce ka kai, kar ka yi aiki da wannan abin, ka nisance shi, ka zanto mai haƙuri mai juriya. To wannan nasiha ta annabi, wannan wasiya ta shafi dukkan dangogi na alkhairi. Kamar yadda malamai suka ce wannan yana cikin jawami'ul kalim da aka bai wa annabi. Jumla guda ɗaya amma za ka ɗauki ma'ana mai dogon yawa, domin za ta shiga cikin kowane ɓangare na rayuwa. Domin fushi na iya sa ka yi abu ba dan Allah ba, ka yi aikinka domin fushi, sai ya zanto ko baka samu lada ba wajen Allah. Wani ya ɓata maka rai, wani ya zage ka, wani ya faɗa maka je maganganu, ka tashi kai ma ka keta mutuncinsa. Akwai lokacin da kana wa'azi wani zai faɗi bakar magana a kanka, sai ka mayar da dandalin wa'azi wajen mayar masa da martani don huce fushin da ya sa maka, sai ya zanto baka samu ladan wannan abun ba. Amma idan kuskure yayi na ilimi sai ka hakura, sai bayan kwana 7 ka huce da zagin da aka yi maka, sai ka ɗauki wannan kuskuren kaɗai sai ka kawo gyara a ciki, ka faɗi dalilin ka sai a wuce. Amma mutuncinka da aka taɓa sai ka hakura ka ƙyale. Amma idan mutum ya maka sharri ya ce kai mai kaza ne, kai ma sai ka zo ka nemo tarihinsa, ka ce yo malamin da tarihi ma ya nuna yana kaza, yanzu shikenan kun zama yan dambe kai da shi, sauran jama'a yan kallo. To saboda haka kullum kar ka yi aiki da fushi. An ruwaito daga Ali bin Abi Talib wata rana ya fita wajen yaki, ya ɗauki takobi ya fuskanci wani kafiri ga dangadan zai kin masa, sai wannan kafirin ya tofa masa yawo. Sai Ali bin Abi Talib ya fasa kashe shi, ya ja baya ya baki waje. Sai abin ya bai wannan kafirin mamaki, ya ce Abul Hasan, da ka biyo ni kamar zaka kashe ni, gashi ka samu daman ka kashe na bazan tofa maka yawo sai ka fasa. Ya ce eh, lokacin da na taho karan farko na zo ne da niyyar zan yaƙe ka dan kai kafiri ne, dan ɗaukar kalmar Allah in gama da kai musulunci ya ci gaba. Amma da ka tofa min yawo sai na ji haushi, sai na ji tsoron kar in kashe ka dan ka tofa min yawo ba dan kasancewar ka kafiri ba, da haka sai na fasa. To kaga yana jin tsoron yayi fushi dan kansa, sai dai yayi fushi dan addini. A nan gurin kaga fushin da annabi ke hanawa shine fushi dan kanka. Kar kai fushi dan ba da kariya ga kanka ko ba da kariya ga wani dan uwanka ko ƴan gidanku da aka keta mutuncin su, ko kar kai fushi dan wannan. Kai fushi idan an keta mutuncin addini, shi ma ta hanyar da shari'a ta ce. Shine ma'anar la taghdab. الحديث السابع عشر، حديث نقوم شابكوي، عن أبي يعلى شداد بن أوس، شداد بن أوس رضي الله عنه، عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Ya'la. Abu Ya'la shine Shaddad ibn Aus. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi jira da minci tabbata gare shi, kala ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Ubangiji ta'ala ya wajabta kyautatawa ala kulli shay, ga kowane irin abu da mutum zai yi a duniya ya zanto ya kyautata shi. Allah ya wajabta kyautatawa. Farko lafazin kataba ana kawo shi don wajabta abu, kamar yadda Allah ya ce kutiba alaikumul qisasu fil qatl.
Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lil walidayn. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum as-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum al-qisas. Kutiba alaikum al-qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kitab bi ma'ana wajib. Duk inda lafazin kataba yake ko yaktubu ko kutiba wa ma tasarrafa minhu yadullu ala al-wujub. Haka lafazin farada ko furida shi ma yadullu ala al-wujub. Haka lafazin aujaba yadullu ala al-wujub. Waɗannan fi'ilai guda uku, kataba, farada, aujaba, wa ma tasarrafa minha tadullu ala al-wujub. Duk inda ta zo ko cikin Qur'ani ko cikin hadisi, sai in ka samu karina da ta cire ta daga wannan wajibci zuwa ga me mustahabbanci. Wannan karina din imma an takuna qarinatan munfasila wa imma an takuna qarinatan muttasila. Kamar da annabi ce gusulul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a ya zama wajibi akan wa? Akan kowanne baligi. To wannan wajibin din kaga yana fa'idantar da wajibci kenan. Amma sai aka samu waɗansu hadisai cikin Bukhari da ke nuna wannan ba wajibci ba ne, mustahabbanci ne, kamar ana nufin sunna ne muakkada akan kowane baligi. Wannan karina sai ta cire shi daga wajibci zuwa abin nan. To ya ce inna Allaha katabal ihsana, Ubangiji ya wajabta kyautatawa ihsani kenan ala kulli shay'in. Ala sai suka ce bi ma'ana ila, domin huruful jarri tasnawabu. Harfin jarri zaka samu wani harfin ya zo da ma'anan wani harfin, kamar ala ta zo da ma'ana fi, kamar fi ta zo da ma'anan ala, kamar ala ta zo da ma'anan ila. Nan gurin da aka ce katabal ihsana ala kulli shay'in, ay katabal ihsana ila kulli shay'in. Ya wajabta yin ihsani zuwa kowane irin abu, kai wa wannan abin ihsani. Dan adam ne, dabba ne, yana bukatan ihsanin ka kai musulmi. Kaga masu cewa su masu kare haƙƙin dabbobi ne ma addinin musulunci ya riga su, dan katabal ihsana ala kulli shay, wanda har dabba ta shiga ciki. Da haka sai annabi zai kawo misali din ɗaya wanda ya shafi dan adam, na biyu wanda ya shafi dabba. Fa iza qataltum, idan kuka yi nufin kashe mutum, mutum ne yayi laifin kisa, kuka zo za ku kashe shi, fa ahsinul qitlata, wannan kisan ku kyautata shi. Abinda ake nufi, ku yi amfani da abin da zai zare ransa nan take, ba ku ɗaure shi da igiya ku rataye bai daɗe bai mutu ba. Wannan idan kuka kun saba wannan hadisi. Ba a ratayewa a musulunci, sai da fille kai ko kuma ya amfani da dukkan wani abin da dandanan zai ɗauke ran mutum cikin me, cikin kankanin lokaci, cikin sakan ko abin da bai kai sakan ba, dandanan ya ɗauke ran mutum a huta. Amma ba mutum ya jigata ba kafin ya abin nan, wannan bai halatta ba. Idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza zabahtum, idan kun yi nufin yanka dabba kuwa, fa ahsinu dhibhata, ku kyautata yankan wannan dabba din. Sai annabi ya faɗi yadda za a kyautata yankan, wal yuhidda ahadukum shafratahu, kowane ɗayan ku da zai yanka ya wasa wukarsa sosai, kar ya zo da kududdura ta ci ba ta ci ba, ya wahalar da rago kuma bai ɗauke ransa ba. Wal yurih zabihatahu, ya hutar da wato abin yankansa, ya hutar da dabbarsa, dandanan da ya yanka wato jininta ya maza ya kwaranya ranta ya tafi. To wannan shi ke nuna gamewar musulunci cikin kowane irin abu, da aka ce ihsani ya zama wajibi zuwa ga kowane irin abu. Kuma wannan shine kashin bayan abin da malamai ke kafa hujjar shi kan cewa addinin musulunci yana kula da ɓangare guda biyu ne, wanda galibi mutane ɓangaren ɗaya suke lura, ba sa lura da ɗaya. Shine husnul alaqa bainaka wa bain khaliqika, husnul alaqa bainaka wa bainal makhluq. Kyautata alaka tsakaninka da mahaliccinka shine Allah, ka bauta masa shi kadai, ka bi umarninsa. Kyautata alaka zuwa ga halittu shine ka kyautata musu ta yadda shari'a ta ce a kyautata musu. Wani sai ga cewa a zai yi sallah, zai azumi, zai zakka, zai haji, zai yi duka abin da zai yi, amma tsakaninsa da mutane ba alaka mai kyau, baya ji musu, baya jin tausayin su, baya kyautata musu, zai musu ƙarya, zai zalunce su, zai damfare su, zai cinye bashin su. Saboda me? Yana a sallah azhar kan lokaci, shi ya riga ya gama. Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Zai je haji, zai je umara a kwanaki 10 ƙarshen na Ramadana, yana ganin duk abin da ya na zalunci wannan umaran ta warware shi.
Ba zai yiwu ba. Kamar yadda yake wajibi ka kyautata alaka tsakaninka da mahaliccinka Allah, to wajibi ne ka kyautata alaka zuwa ga wa? Zuwa ga bayin Allah, zuwa ga halittun Allah. Wannan halittun mutane ne ko dabbobi ne, sai ka kyautata alaka tsakaninka da su. Ko dabba ba idan ka zalunce ta ba dan adam ba. Tun da dai aka kawo hadisin mutumin da zai shiga aljanna saboda ya shayar da kare. Kare fa, mutum ne ya zo rijiya ya sha ruwa zai tafi, sai ya ga kare ya zo yana zaro harshensa kamar ya ci kasa saboda tsabagen jan kishirwa, sai ya ɗauki huffinsa ya sa ya ɗebo ruwa cikin rijiya ya shayar da karen nan. Annabi ce zai shiga aljanna saboda kare. Yanzu yaya idan kana da hali ka je ka gina rijiya a unguwar da ake tsananin wahalar ruwa, ka shayar da yan adam, suka yi wanka, suka yi alwala, suka je masallaci, suka yi sallah, suka karanta Qur'ani, suka yi wa annabi salati, wani irin lada za ka samu? Kare fa mai cin mushe, wanda a cikin dabba a kowane yare na duniya aka ce maka kare, ina jin an yi maka ba'a ta ƙarshe, ba'a ta ƙarshe da za a yi wa mutum kace a ce masa kare, ko a larabci ko a turanci ko a Hausa ko a Kanuri ko a wani yare na duniya aka ce maka kare, to an gama cutar ka. Amma wanda ya shayar da kare aka ce zai shiga aljanna. Rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. An faɗi sallah a nan gurin, sai kuma aka faɗi nusuk, shine yanka. Sallah ɗin nan alaka ce tsakaninka da wa? Da Allah. Idan kuma kai yanka, wa zaka ciyar? Yan adam ko iyalan gidanka kuwa da makotanka. Sai aka haɗa su wuri guda. Haka fa salli li rabbika wanhar, yi sallah don Ubangijinka. Sai aka ce kuma wanhar, wato ka soke raƙumi ka raba naman sadaka fi sabilillah. Wannan sallah alaka ce tsakaninka da wa? Ubangijinka. Soke raƙumi idan ka raba naman, waye zai amfana da shi? Mutane. Sannan kuma Allah ce inna Allaha ma'al ladzina taqaw, sai ce me? Wal ladzina hum muhsinuna. Duk ana har hada wannan dan a nuna cewa alaka tsakaninka da Ubangijinka ta zama mai kyau, alaka tsakaninka da bayan Allah kuma ta zama mai kyau. To da haka wajen fa idza qataltum fa ahsinul qitla, wajen kisa sai ku kyautata kisa, ku kashe da na'uran da za ta kashe mutum ko dukkan wani abin da za ku yi kisan wanda zai zare rai nan da nan. Sannan ko bai halatta ba ku yi musla da musla ka cancana gawar mutum ko da kafiri ne, ko da kafiri ne kuka zo kashe shi, in dai kun zare masa rai to ya riga ya gabata, ba sai kun fulle kai, kun yanke hannu, kun yanke kafa, kun ja a kasa, wannan duk ta'adi ne wanda shari'a ta ce wala ta'tadu. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, sai ce me? Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Al-i'tida a nan gurin shine at-tamsil bil qatla, ka cancana gawa bayan kashe ta. To kaga in za ka yi kisa ma an ce sai ka yi ihsani. Kisan bin umarnin Allah ne, kuma hanyar da za a yi ita ma ihsani ne, ana bukatan sai ka yi ta. Wato kaga musulunci kowane lungu ya shiga kenan. Shine malamai suka ce to amma idan mutum ya kashe dan uwansa musulmi kisa na ganganci, aka zo za a yi masa kisasi, yayin da ya kashe dan uwansa musulmi ya kacancana gawarsa, to shi ma in an kashe shi babu laifi a kacancana gawarsa don ya zanto kisasi ya tabbata kamar yadda Allah ya faɗa, ko kuma sai dai mu kashe shi kadai fa hasan al-qitlata, ba sai mun rama abin da ya wa dan uwansa ba. Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka ce a da Ahmad kai bin Hanbal da Shafi'i suka ce ina, ai yadda yawa dan uwansa shi ma sai an yi masa. Ai wannan kisasi ne za a yi, kisasi kuma mabniyin Allah mumasala, ana bukatan ta tahaqqaqul mumasala. Ala kulli hal waɗansu far'iyyat ne waɗanda suke fiqhiyya. Kamar ya wajen rajam. Yi wannan ai hukuncin daban. Wannan akwai taglizul uquba kenan. Uquba ana yi wa mutum wani lokacin ta zanto mukhaffafa, wani lokacin ta zanto mughallaza. Duk wannan akwai waɗansu hikimomi na shari'a da suka tanadi haka. Irin wannan ɗaiɗaikun hukunce hukuncen ba sa shiga cikin hukunci gaban mai da ya shafi kowa. Yanzu wannan rajimu ya shafi kowa ne? Bai shafi kowa ba. Galibin wa ake tsammanin zai auka cikin zina, shin mai aure ko mara aure? Mara aure shi aka fi wa zato ko saurayi wanda bai taɓa yin aure ba. Don haka tun da wannan wuri ne da ake tsammanin yawan faruwar abin, hukumar sai ta zanto mai sauƙi, bulala 100 ne kawai, abu ne mai sauƙi. To wanda kuma ya zanto cewa Ba a tsammanin abin zai faru, tunda yana da wadda za ta ɗauke masa kewa, kila mace ba mace ɗaya ke da ita ba, kila biyu, kila uku, amma duk da haka sai taurin kai je yi zina. Yanzu wannan ba taurin kai da yawa? Tunda akwai taurin kai da yawa, ya kamata a rubanya hukuma sama da ta can gurin. Shari'a tana kausasa hukunci idan ya zanto akwai wani abu daga cikin ababen da ke jawo a kausasa hukunci. الحديث الثامن عشر، ده حديث نقوم شاء تقوت. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Wannan hadisi an karɓo shi daga sahabbai guda biyu. Sahabin farko Abu Zar, Abu Zar alkunyarsa kenan, sunansa Jundub ibn Junada. Sahabi na biyu Abu Abdurrahman, wannan alkunyarsa kenan, sunansa shine Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhuma. Duk sun karɓo daga annabi ya ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, haisu ma kunta, a duk inda kake kai bawa mummuni. Wa atbi sayyi'ata alhasanata, ka bi mummunar aikin da kai da kyakkyawan aiki, tamhuha, sai wannan kyakkyawan ta shafe mummunar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Ittaqillaha haythu ma kunta, ji tsoron Allah a duk inda kake. Mun riga mun san menene takawa ko? Takawa shine fi'il ma'murat wa tarkul manhiyat. Abinda duk aka dora ma kai, abinda duk aka hana ka ka bari, to wannan shine abinda ake nufi da suna takawa. To aka ce ittaqillaha haythu ma kunta. Kuma takawa mafi tsadar abu kenan cikin ababai masu, tana cikin ababai mafiya tsada da Allah ya umarci mutanen farko da na ƙarshe da shi. Walaqad wasaynal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Na farko da na ƙarshe duk an umarce su da takawa. Kuma wani lokacin za a ce ka ji tsoron Allah, wani lokacin sai a ce ka ji tsoron wuta, wani lokacin sai a ce ka ji tsoron yinin tashin kiyama. To yaya haka? Ittaqillaha haythu ma kunt. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga ɗin nan ana cewa ittaqillah, ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Amma can sai aka ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Wani wurin kuma sai aka ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Akwai bambanci da juna ne tsakanin jin tsoron Allah da jin tsoron wuta da jin tsoron yinin tashin kiyama? Duk abu ɗaya ne, ma'anarsa dai tana koma zuwa ga ɗaya. Ka ji tsoron fushin Allah, ka ji tsoron ukubar Allah. Ukubar Allah kuma ita ce wuta. Wannan wuta ɗin yaushe ne ranar shiganta? Ranar tashin kiyama. Da haka idan an ce ka ji tsoron yinin, ba wai yinin ba, abin da zai faru cikin sa. Ya an ce ka ji tsoron wuta, wai ba dan ita, dan saboda ukuba ce da Allah ya tanada dan kare ya fushi da kai. An ce ka ji tsoron sa dan shine zai fushi da kai ya gadar ma shiga wuta, ya tilasta maka shiga cikin ta. Saboda haka dai da abu ɗaya ne. Ittaqillaha haythu ma kunta, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, a gida, a waje, a ko ina ka kiyaye dokar Allah a ɓoye kamar yadda zaka kiyaye ta lokacin da kake fili, haka ake buƙata. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasana, in kai kyakkyawan, in kai mummunan aiki sai ka bi bayan shi da kyakkyawa. Tamwa ita wannan kyakkyawar za ta goge wancan mummunan aikin da kai. Dama dangogin ababen da ke goge zunubi guda nawa ne? Guda 10 ne ko? Wanda Ibn al-Qayyim ya ambace su cikin wannan littafi Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sharhi ne yawa littafin Manazilus Sa'irin, sai ya masa shi kuma ce Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Cikin ababen da ke kankare zunubi akwai tuba.
Idan mutum ya tuba, tuba na kankare zunubin da ya baya. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akwai yawan istighfari na taimakawa wajen kankare zunubi, ko da yake da tuba da istighfari suna haɗuwa wuri guda. Sannan kuma akwai aikata kyakkyawan aiki mai yawa wanda har yawansa zai sa a manta da zunubin da kai, a shafe zunubin da kai, a goge maka shi. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Akwai ceton masu ceto, akwai tsayar da haddi akan mutum. In kai laifi sai aka tsayar da haddi akan ka, shikenan an kankare maka wannan zunubin. Haka ya ƙirga, sai ya ƙirga su da dalilan su har guda 10. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a, haƙuri, juriya da sauran al'amuran da ake so mutum ya ɗabi'anci mutane da su. Yace rawahu Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun wa fi ba'd an-nusakhi hasanun sahihun. Malaman hadisi sukan ce hadisi sahihi ko su ce masa hasan. Wannan duk darajoji ne na hadisi. Dama hadisai iri biyu ne, daga nan ne suke resantuwa su faɗaɗa, amma dai kala biyu ne. Imma an yakuna al-hadith maqbulan wa imma an yakuna mardudan. الحديث المقبول ينقسم إلى قسمين، إلى صحيح وحسن. والصحيح ينقسم إلى صحيح لذاته وصحيح لغيره، والحسن ينقسم إلى حسن لذاته أو حسن لغيره. Guda nawa kenan? Hudu. Hadisan da ake karɓa guda huɗu ne, ko alhadisu sahihu li zatihi, as-sahihu li ghairihi, al-hasanu li zatihi, al-hasanu li ghairihi. Duk hadisin da bai shiga cikin nan gurin ba, ba a karɓansa, ba a aiki da shi. Shine da'ifi. Duk abin da bai kai matsayin hasan li zatihi ko li ghairihi ba, to ya zamanto da'ifi kenan. Wa kullu ma an rutubatil husni qasur fa huwa da'ifu wa huwa aqsamun kasur. Duk wannan ya zama da'ifi, ba a aiki da shi. To me ya sahihi? Hadisi sahihi shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar. Sharadin farko ittisalus sanadi. Sharadi na biyu tamamul adala. Sharadi na uku tamamul dabti. Sharadi na huɗu adamu shuzuz. Sharadi na biyar adamul illa. Sharuɗa nawa kenan? Biyar. Idan an ce ittisalus sanadi, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, shi kuma ya ji ga wane, har aje kan Abu Huraira, annabi ya ce kaza, ko Abdullahi dan Umar, annabi ya ce kaza. Ya zanto jerin gwanan waɗannan mazajen da muka ƙirga, mun bi salsala ta tarihi da ka'idojin karɓan hadisi cewa lalle wani da ya ce ya ji daga wani ɗin nan gaskiya ne, ya ji daga gare shi din, tarihi ya tabbatar da haka. Lalle wani da ya ji da wannan, lalle gaskiya ya tabbatar da haka. Idan muka zo muka samu wani wuri sanadin bai haɗu ba, wani kamar yanzu sai in ce na ruwaito hadisi daga Shehu Usman dan Fodiyo. Kaga ai mala akwai aiki ko ina na gan shi balantana in ruwaici hadisi a wurinsa. Lalle ne akwai waɗansu wanda suka ji hadisin suka faɗa mu. Wannan waɗansu ɗin me yasa nake faɗan sunansu? Tunda ban faɗi sunansu ba, ba za a karɓi hadisin ba. Tunda ba a san su ba, ballantana a san tarihin su, mutanen kirki ne ko makareta ne. In aka karɓi hadisin haka, an karɓi bisa daga zato, kyautata zato aka yi cewa kila mutanen kirki ne. Ya za ka kyautata zato ga mutumin da babu shi, ba ka san shi ba? Ina fatan kun fahimta. To idan sanadi ya haɗu ta yadda lalle tarihi ya nuna wane ya ji ga wane, wane ya ji har zuwa ga annabi, to shine ittisalus sanad. Abu na biyu al'adala. Abinda ake nufi da adala kuwa shine kowane rawi cikin waɗannan marwaita hadisin tun daga na farko har ya zuwa kan sahabi, duk da muka ƙirga waɗannan ɗin nan, kowanne ya zanto adali ne. Adali ne. Na uku tamamu dabti, kowanne ya zanto mahardaci ne. To shine suka ce har da iri biyu ce, ko har da da ka, ko har da ya tinki a rubuce kenan. Shi baya iya rikewa da ka, amma dai duk abin da aka faɗa zai rubuta daidai. Ya je ya ce ka jiran nan ka ce kaza, haka ne, bari in karanta. Ya karanta, an ji eh lalle haka na faɗa, ba rage ba ƙari. To ya riƙe kayansa a hannunsa. Lokacin da duk aka ce kawo mana hadisi, sai ya buɗe littafin sai karanto. To wannan ma ana kiran shi da suna mahaddaci a wurin malaman hadisi. Wanda kuma yake da baiwar riƙewa aka, shi ma ana kiransa mahaddaci. To ya samu yana da cikakkiyar harda.
Sharadi na huɗu, ya zanto hadisin ba shazi ba ne ba. Menene shuzuz? Mukhalafatu thiqa li thiqat aw al awsaq minhu. Mutane ne guda biyu duk amintattu, sai suka rawaito hadisi. Wannan mutumin da ya tashi kawo mana hadisi sai ya ce Annabi sallallahu alaihi, misali ne kawai zan buga, ba wai haka abin yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya tsoma bakinsa a cikin bokiti, a zubar da ruwan, a wanke wannan bokitin so bakwai, wanki na farko a sa kasa. Amintaccen mutum ne ya faɗa mana wannan. Wannan sai muka samu wani amintacce sai ya zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare ya tsoma baki a cikin bokiti, a wanke bokitin so bakwai, wanki na ƙarshe a sa ƙasa. Wannan ya ce wanki na farko za a sa ƙasa, wannan ya ce wanki na ƙarshe, kuma kowa amintacce ne. To a irin wannan hali sai mu gora su da juna. Idan tarihi ya nuna amincin wannan ya fi na wannan, sai mu karɓi hadisin wannan mu ƙyale na wancan. Hadisin wannan ya zama shaz, hadisin wannan ya zama mahfuz. To duk hadisi da ya zama shaz, kaga amintacce ne ruwaito amma an ki karɓa saboda ya saba wa wanda ya fi shi aminci. Ko kuma ya zanto mutum uku ne, biyu sun ce kaza, ɗaya daga cikin su ya ce kaza, dukkan su amintattu ne, darajar su tsaya, ba wanda ya ƙone ta fuskar abin nan. To amma tun da nan biyu ne, dole mu rinjayar da su akan wa? Akan ɗaya. To hadisin wannan mutum ɗayan sai mu ce masa shazi ne, ya zama shuzuz kenan. Sharadi na biyar, adamul illa, ya zanto hadisi baya da illa. Wannan kuma illa babinta yana da faɗi, ba lokacin ta ba ne. A samu wani boyayyen tangarda a siffar rawi ko a halin riwayarsa wanda baya bayyana ga kowa sai ga mutanen da suka karanta ilimin hadisi. A taƙaice da sharuɗa guda nawa ake buƙata? Biyar. Shine mai Baikuni ya ce awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzza aw yu'al yarwihi adlun ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. Sharuɗa guda biyar sun cika kenan. To wannan shine sai su ce masa alhadisu sahihu. To kuma sai su ce me alhadisul hasan? Alhadisul hasan sai su ce shi ma sharuɗa biyar ne, biyar ɗin can su ne a nan. To menene bambanci? Sai su ce a can biyar ɗin can da ka ce akwai harda, da ka ce akwai adalci, da ka ce akwai kaza har zuwa ƙarshe da ka ƙirga, to za mu ɗauki na biyu ne. Da ka zo wajen harda a can ka ce cikakkiyar harda, to a nan gurin sai mu ce wato harda ba cikakkiya ba, harda da take ba yabo ba fallasa. Mutumin ya sai harda amma ba cikakkiya ba, to hadisin sa sai ya ɗan sauko daga darajar sahihi ya koma mai hasan, saboda hardan da ke nan gurin bata kai ta can ƙarfi ba, ya kamata ko a bambanta su. Duk da cewa kowanne za mu karɓi hadisin sa mu yi aiki da shi in ba wata illa da ta zo ta hana mu daga baya, amma na wannan ya fi na wannan ƙarfi. To wannan sai ya nuna mana kenan ashe da hadisi sahihi da hadisi hasan wanne ya fi wani ƙarfi? Alhadisu sahihu. Kuma wannan ya nuna mana lalle akwai bambanci tsakanin hasan da sahih. To tunda mun sa akwai bambanci tsakanin hasan da sahih, me yasa sai Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahihun? Ba ya zama tufka da warwara ba? Ya za ka ce mana hadisi hasanun sahihun ne, hasanun kuma daban sahihun daban, ya aka yi lokaci guda ya hada wannan siffofin biyu? Duk wacce mukaddimar dan in bayyana mana me yasa Tirmidhi ke cewa hadisin hasanun sahihun. To shine sai suke bayar da jawabi guda biyu, akwai na uku yana da rauni amma guda biyu sun fi ƙarfi. Suka ce abin da yasa Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun sahihun, karo na farko zai iya yiwa wannan hadisi malaman hadisi sun yi saɓani dangane da darajansa. Kashin farko na cikin malamai waɗansu sun ce masa sahihun, kashi na biyu kuma waɗansu sun ce a'a bai kai sahihun ba, hasanun ne. To sai Tirmizi ke so ya rawaito mana maganansu. Asalin maganarsa hadisun hasanun au sahihun, amma sai aka shafe kalmar au daga tsakiya saboda kasartul istimali, saboda yawan amfani da jumlar yau da gobe har sai aka shafe kalmar au bata nan, amma asali akwai au a ɓoye. Hadisun hasanun fi qawli ba'd al-ulama aw sahihun fi qawli al-ba'd al-akhar. Kaga wannan ba tufka da warwara kenan. Wannan jawabi na biyu kuma suka ce a ba Ko dai ya zama wancan wannan jawabi na biyu suka ce a'a, hadisin ne yake da sanadi guda biyu. Ta wannan fuska wane a wato Khalid ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har zuwa kan Abu Huraira. Sai kuma nan aka sake samun wani kuma mutanen daban, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, har zuwa ga Abu Huraira. Kaga sun haɗe a can tsakiya wajen wa Abu Huraira. Ɗaliban Abu Huraira guda biyu sun ji hadisin, wannan ya karantar da ɗalibansa, wannan ya karantar da ɗalibansa. Da muka bi wannan titin na farko na hadisin, sai muka samu darajar da hadisin zai samu ya cika sharuɗa na sahihun, sai muka samu suna sahihun. Da muka bi wannan sanadin na biyu, sai muka samu darajar da hadisin zai samu hasan ne. To idan ka haɗa hanyoyin guda biyu ya zama mai hasanun sahihun, hasanun bi hadha al-isnad wa sahihun bi hadha al-isnad. Wannan ya kwancin fitowa. To wannan guda biyun su ne Ibn Hajar ya tabbatar, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda Nasiruddin Albani ke cewa daga gare shi kuma har ya zuwa yau mata an yi musu ƙalubale ko haifi kwatankwacinsa sun kasa a ilimin hadisi, tun daga Ibn Hajar al-Asqalani ya zuwa yau ba a sake haihuwar kwatankwacinsa ba. A dai malaman da suka fito duniya ta gansu ta fuskar rubutu ko karantarwa, wanda yake ɓoye wannan yana wurin Allah sanin iliminsa, amma wanda suka fito zahiri aka gansu daga kansa zuwa yau ba a samu irinsa ba. Ibn Daqiq al-Eid shi kuma abin da ya ce a'a, ku ba ku sani ba, tunda tsakanin hadisul hasan da sahih, wato shi hadisul hasan daraja ce ta ƙasa, sahihun kuma daraja ce ta sama. To kafin hadisi ya kai darajar can ta sama ba sai ya bi daraja ta ƙasa ba? To wai shi yasa aka ce masa hasanun sahihun. Amma wannan magana ce mai rauni ko. To yanzu dai kun fahimci maganar hadisin hasanun sahihun, duk inda kuka ganta wannan shine ma'anonin da malamai ke bata. Shine ya ce Tirmidhi ya ce hadisun hasan wa fi ba'd an-nusakh. Me ake nufi da ba'd an-nusakh? Wannan yana da muhimmanci. Muna karanta abu wani hadisi da dama za mu wuce ba mu san me ake nufi da ba'd an-nusakh ba. A wani wurin Tirmidhi ya ce hasan, a wani sashin na littattafansa kuma ya ce hasanun sahihun. Abinda ake nufi, malaman da yadda suke wallafa littafi galibi ba su suke rubuta da kansu ba, ko kuma ya zanto sun rubuta da kansu amma za su tara ɗalibansu, tunda a lokacin nan babu na'urar buga littattafai, sai su tara ɗalibansu kamar cikin masallacin nan, suna yin imla'i, suna shiftar littattafan ɗalibansu suna rubutawa tun daga farkon littafi har a je ƙarshe. Yayi haka yana karantawa kalma kalma, an Abi Zarrin Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman, har sai ya sauke littafi a haka ɗalibansa suna ta rubutawa. To wannan rubutun da zaka ce na je wurin Turmuzi ya yi shiftar littafin na rubuto, ba a karɓa, sai an tambaye ka shin ka karanta masa ya ji daidai ne sannan a karɓa. To kaga wanda ya je ya karanta wurin Turmuzi ya tabbatar da shi, da wanda daga gama karatu ya linke littafin sai ya tafi gida, wanda ake jin littafin sai zama daidai? To shi yasa sai a samu bambanci tsakanin rubutuna da naka. Kila wannan tun da ya zo bai gingidi ba, wannan yana gingidi, wannan da ya zo ya tara hankalinsa wajen karatu, wannan yana tunanin yau kasuwa ta yi zafi, rabi ya ji rabi bai ji ba. An ce an Abi Zarrin Jundub bin Junada ya ji, da aka zo Abu Abdurrahman sai ya ce wa Abdurrahman, ya sayar da kalmar me Abu Abdurrahman, shikenan sai kuskure ya faru cikin ruwayarsa. Masu taba'i da suka zo sai suka yi rashin sa'a suka ɗauki taba'in wannan wanda yake da kuskure suka ɗabba'a, waɗansu kuma suka ɗauki taba'in wannan wanda yake daidai ya je wurin mai littafin suka ɗabba'a. Sai littafi guda ɗaya ya fito, amma a wuri kaza akwai ƙarin kalma, a wuri kaza akwai raginta. Daga wajen wane ne? Laifin Turmuzi ne ko laifin masu rubutu? Laifin ɗalibai kenan. Shine a wata riwayan da waɗansu ɗalibansa suka rubuto ya ce hadisin hasanun kawai ya yi shiru. A wani sashin na littattafan da ɗalibansa suka ruwaito daga gare shi ɗin sai suka ce me hasanun sahihun. Shine wa fi ba'd an-nusakhi hasanun sahihun. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya akai al-hadisul 20, haka ne ko ta sai ta ashir? Mun yi nisa kenan. Al-hadisu tasi ashar an Abil Abbas ko an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma قال: كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما على دابة، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعت على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع الأسر يسرا. Wannan hadisi an karɓo daga Abul Abbas Abdullahi dan Abbas, wato dan gidan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Kala ya ce kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, yawman wata rana, ala dabbatin, akan wata dabba. Wannan yana ɗaya daga cikin falalarsa kenan. Dan adadin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su a baya akan dabba yana tare da su ba su da yawa, ba su fi mutum 10 ba. Wani malami ya wake su, na manta waken, amma ya wake su haka cikin wani baitin waƙa. Adadin sahabban da Annabi ya ɗora su baya akan dabba, wato falala ce Annabi ya hau kan raƙumi ko ya hau kan alfadari ko doki ya ɗora ka a baya kuna tare da shi. Wannan falala ce, ba kowa ya samu wannan ba. Yace na kasance a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yawman, a wata rana, ala dabbatin, Annabi na kan dabba. Wannan sai nuna yadda Annabi ke kaskantar da kai. Ya fi kowa fa, amma zai hau dabba, wai kuma ba shi kaɗai bai ɗora wani a bayansa ba, ya ɗora wani a bayansa. Faƙala sai ya ce da ni, ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimat, zan sanar da kai waɗansu jumloli masu amfani. Farko, ihfazillah yahfaz, ka kiyaye dokar Allah sai kai ma Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye dokar Allah, tajidhu tujahak, zaka samu Allah yana maka jagoranci cikin dukkanin al'amuranka. Idza sa'alta fas'alillah, idan zaka roka to ka roki Allah kadai, kar ka hada shi da wani. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nemi taimako wajen Allah kadai, kar ka nema a wajen wani. To a nan gurin roko iri biyu ne, haka neman taimako ma iri biyu ne. Ko ya zanto abin da zaka roƙa dan adam yana da ikon baka shi, wannan dan ka roki dan adam cikin abin da yake da ikon baka shi babu laifi. Ko ya zanto abin da zaka roƙa ba mai ikon yin shi sai Allah, kamar saukar da ruwan sama, kamar warkar da mara lafiyanka da yake kwance a gida, kamar sanya albarka cikin harkar kasuwancinka, sanya albarka a cikin harkar nomanka. Wannan akwai wani dan adam da zai iya yi? Ba wanda zai iya yi sai Allah. To sai ka roki Allah shi kadai. Amma ba ni rancen kaza, ba ni taimakon ₦10 zan shiga bus idan an tashi daga masallaci, ba ni da abin da zai kai ni bakin bata, bakin abin nan post office, ba ni taimakon kaza. Wannan ɗin nan gurin masu ikon wannan suna da yawa. Saboda haka dan ka roki irin wannan dan saboda buƙata baka yi laifi ba. Ba a kafa hujja da wannan hadisin mu ce a ba yanzu ba aka ce da mu idan sa'alta fasalillah dan me zaka roke ni? Kar ka kafa masa hujja da wannan hadisin. Zaro ₦10 ba shi ya je ya shiga mota. Wa idza sta'anta fasta'in billah, haka neman taimako in zaka nema ko dai zanto dan adam na da ikon yin shi. Kama mun nan gurin mu dora kayan nan a bayan dabba ta, kama mun nan gurin mu dora kayan nan a mota, da Allah mota ta an tashi batir yayi sanyi, ku dan taimaka mun a tura ta tashi. Wannan duk dan adam zai iya yin wannan. Amma dangin taimakon da ba mai iya yi sai Allah, to shi ake nufi ka roƙa wajen Allah shi kadai. Shine ma'ana wa idza sta'anta fasta'in billah. Wa'lam anna al-ummata, ka sani cewa lalle al'umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay, da a ce al'umma za ta taru kansu amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba su isa su amfane ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta cewa naka ne. A ce duk garin nan su taru sai sun sa ka zama mai arziki, in Allah bai sanya ka cikin mai arziki ba tun lokacin da aka yi rubutu kana cikin cikin mahaifiyarka, ba za ka taɓa zama mai arziki ba. Za a rinka baka abin amma yana zirarewa yana fita. Ka samu kuɗin masu tarin yawa amma su ka kashe su tafi a shirme. Saboda haka in duniya za ta taru Taimaka abu wani abu ba mai amfani ba za su amfane ka ba sai da abin da aka rubuta maka can wanda muka karanta a baya, yi umaru bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Wannan an rubuta tuntun. Wa in ijtama ala an yadurruka bi shay, idan al'umma za su taru gaba ɗaya kan sai sun cuce ka da wani al'amari da wani abu, lam yadurruka, ba su isa su cuce ka ba, illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayka, sai da abin da aka riga aka rubuta akan ka cewa zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Rufi'atil aqlam, an riga an ɗauki alƙalamin da ake rubutun, an cire shi daga kan takaddan. Wa jaffatis suhuf, takaddun sun bushe, an gama komai kenan. Rubutun da aka ce mala'ika ya riga yayi, har takaddan sun bushe. Yanzu kawai abin da aka rubuta din ne yake gudana, wani bai sai canja wannan abin ba. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayati ghairi Tirmidhi, a wata riwayan wadda ba Tirmidhi yayi ba, ga abin da annabi ce: ihfazillaha tajiduhu amamak. Ka kiyaye dokar Allah, zaka samu Ubangiji a gaban ka yana maka jagoranci. Ta'arraf ila Allah fi raqa, ka nemi sanin Allah ta hanyar bauta masa da yin imani da shi, fi rakha'i, lokacin da kake cikin yalwa, ya arifka fi shidda, Allah zai san da kai a lokacin da kake cikin tsanani. Wa'alam annama akhta'aka lam yakul li yusibaka, ka tuna duk abin ka sani cewa abin da duk ga ya kuskure maka, dama can ba a yi shi ba dan ya same ka. Kar ka ɗauka wata dabaran ka ce, gwanintan ka ce, ka iya goggociya, ba haka ba ne ba. Wama asabaka lam yakul li yukhti'aka, abin da duk kaga ya same ka, dama can ba a yi shi ba dan ya kuskure maka, an kaddara zai same ka. Wa'alam anna an-nasra ma'a as-sabri, ka sani cewa cin nasara ko don lokaci yana tare da haƙuri. In ba a yi haƙuri ba a cin nasara ko kowane irin al'amari. Was-sabru mislu ismihi murrun muzaqatuhu lakin awaqibuhu ahla min al-asal. Haka suka ce wai was-sabru mithlu ismihi, shi lafazin as-sabru kamar yadda kalmar take haka yake, domin daga asibir ne, asibir kuma shine madaci ko wani abu mai tsananin daci daga cikin 'ya'yan ciyawa. Suka ce shi haƙuri ɗaci gare shi, murrun muzaqatuhu, ɗanɗanon sa yana da ɗaci, lakin awaqibuhu ahla min al-asali, sai dai ƙarshen sa yafi zuma zaki. In dai kai haƙuri daga ƙarshe to zaka sha zuma kenan. Wa anna al-faraja ma al-karbi, wa anna al-faraja, yayewar kowane irin musiba, ma al-karbi, tana tare da bakin ciki. In dai bakin cikin ya zo to yayewa tana kusa. Wala rubba nazilatin yadiqu biha al-fata zar'an wa inda Allah minha al-makhraj ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. ولرب نازلة يسود داما wata musiba za ta sauka, yadiqu biha al-fata zar'an, kaga yaro ya damu, kaga matashi ya damu, musiba ta zo masa, ba ya da gwarancewa, ba ya da kwarewa game da rayuwa, ya damu akan abin da bai kamata ya damu ba. Wa inda Allah minha al-makhraj, mafitar wannan abin yana wurin Allah. Daqat, musibar ta zo ta yi tsanani, falamma stahkamat halaqatuha, sai da sarkarta ta gama haɗuwa ko ina da ko ina, ta zagaye mutum kamar wai zai fita ba, furijat, sai aka yaye ta. Yace wa kuntu azunnuha la tufraju, da ko tsammani nake yi na gama, ba za a yaye wannan musibar. Wa anna ma'al usri yusra, kuma lalle tsanani wato ainihin akwai sauƙi tare da shi. To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.
Mai tambaya ta farko gata mala yake cewa akwai hadisi ruwayar Tirmizi da yake cewa ku yi sallah a bayan wanda ya ce la ilaha illallah kuma ku sallace shi. Sai mutum aka samu ya yi kalmar shahada, kuma sai aka zo aka samu wani aiki ya bayyana wadda yake ware masa tauhidi, ko a bayanansa na baki ko wasu halayensa, to ya za a yi da wannan lamarin?
Wannan hadisi yana buƙatar ka tabbatar da shi ta fuskar riwaya kafin hukuncin ya zo. A iyakacin sani na abin da zan iya tunawa, wannan hadisi za'ifi ne. Ci gaba. Ci gaba.
Mai.
Tambaya ta biyu yake cewa shin ya halatta a ƙayyade lokaci kamar na sallan azahar ko la'asar ko isha, kuma idan aka ƙayyace sai ya kasance yawancin mutanen wurin suna da buƙata kamar na tafiya makaranta, in aka ce ƙarfe 4 ne ko ƙarfe 7:30 za a yi wannan sallan, to idan suka ce za su tsaya sallah kullum za su yi latti zuwa makaranta, ya halarta su tura wani gaba ya musu sallah don su samu tafiya makaranta?
Dama kayyade lokaci na farko dai sallah an sa masa lokaci wanda shari'a ta dora. To sai dai wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan jinkirta sallah bai yi daga farkon shigowar lokaci ba har ya dan jinkirta. Jinkirtawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, sahabbai sukan ce yakan jinkirta ne gurgurdan yadda yake ganin in sahabbai sun zo. In waɗanda ake tsammanin wannan su ne mamu na yau da gobe a masallaci, ana ganin kamar adadin su ya cika. Alal misali, mun riga mun saba da la'asar kullum za mu yi sallah da sahu uku ko huɗu, to sai muka samu adadin da ya kai sahu uku a masallaci, to ba za mu tsaya jira ba sai mu ci gaba da sallah. In muka samu kawai sahu ɗaya ne ya shigo, to sauran suna da haƙƙi na mu jira su, matuƙar mun san a al'adance kullum aka kai wannan adadi na sahu uku. Shi yasa wani lokacin a waɗansu sallolin Annabi za ka ga ya sallace su a farkon lokacin su, wani lokacin ya jinkirta. Waɗanda suke da larura na zuwa makaranta ko zuwa wani abu da suke da lokaci kayyadajje, wannan kamata ya su samu liman su faɗa masa, matuƙar suna daga cikin adadin mutane masu yawa da ake jam'i da su a nan masallacin ko ma a kowane masallaci ne, sai su faɗa ma liman uzurinsu don a rinka yin sallah a kan lokaci don su ciki makaranta, a maimakon su faru sallar su daban su zo su yi sannan kuma a zo a yi jam'i, ko su je wani masallacin da suke ganin ana iya gamawa a kan lokaci daga can su wuce wurin makarantarsu, ko su tafi makarantar su bari in sun je can su haɗu su yi jam'in su a can, sama da su zo nan misali, ko kuma sama da su zo masallacin unguwarsu liman bai zo an yi jam'i ba, su zo su yi nasu da hujjar su ya za su zo su tafi. Wannan zai iya kawo rudani. Bai kamata mutum musulmi ya kawo wa ƴan uwansa musulmi rudani ba cikin al'amura makamantan waɗannan. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shin ya dace a fidda zakka na amfanin gona alhali akwai mabukata a garin a je a gina masallaci da shi?
A'a, zakka na amfanin gona dama ya kayan abincin zaka fitar, ba a yadda ka sayar ba ka ba da kuɗi. Wannan kayan abincin shine zaka fitar ka bayar da shi ga waɗanda suka cancanta a ba su, waɗanda Allah ya zana a cikin suratul Tauba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya ƙone ko hannayensa ko a ce jikinsa gaba ɗaya, to babu halin yadda zai taimama bare alwala, to ya zai ga ta malam a wannan yanayi?
Shikenan sai ya sallarsa haka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Idan mutum dukan gaban alwalansa suka ƙone ta yadda ba zai iya yin alwala ba, ba zai iya yin taimama ba, to sai ya sallarsa haka. Idan ko mutum wani sashi na jikinsa ya ƙone, wani sashi bai ƙone ba, sai ya wanke inda ya samu damar wankewa, inda bai samu damar wankewa bai ƙyale shi haka. In taimama ce ya shafi inda ya samu damar shafa, inda yake da kurji kuma ya ƙyale shi haka. Idan mutum kuma wani sashi na kurjin an sa masa bandeji, an ɗaure shi da bandeji, sai ka zo wurin alwala, to ba a shafa akan bandeji. Duk abin da malamai suka kawo na fiqh hudun nan akan almasu alal jabira, shafa akan bandeji ko kuma dukkan wata auduga ko wani tsumma da aka sa masa magani aka nade gyambo da shi, hadisin sa da'ifi ne, yana nan cikin Bulugul Maram, hadisi ne da'ifi. Asalin abin da shari'a ta so ta ce ka yi abu ne ɗaya cikin biyu, ko dai wanke waje ko kuma shafa shi. In baka samu daman shafa wannan wuri ba ta fuskar ƙasa kenan, wato taimama, baka samu daman wankewa ba ta fuskar alwala, shikenan wannan wankin ko shafar ya faɗa akan ka game da wannan gabar. Amma ba a yadda kai shafa akan gyambo ba ko akan abun nan, akan bandeji ba, wannan bai tabbata ba a sunnar Annabi. Ijtihadi na malaman fiqh suka gina kan hadisi da'if. Na'am.
Tambayoyi ne guda biyu suke cewa za ta ba bayani kan hadisin nan da yake cewa wadda tufarsa, abincinsa, abincinsa ko aka rene shi da haramun ba za a amsa masa addu'a ba. Ya ce to yaro ne ubansa ya kawo haram ya ciyar da shi, shi gashi nan yana nan kankani kuma ciyarwarsa akan mahaifansa, ya zai kasance wannan abin ya shafe shi?
Wannan yaron tunda ba shi ya nemo ba, wala tazru wazratun wuzra ukra, baya da laifi kan abin da babansa ya kawo ya bashi, tunda bai kai lokacin da shi zai iya neman abinci ga kansa ya wadata ga barin ɗamfara jikin mahaifinsa ba. Wannan hadisi ya zana abubuwan ne da yawa a ciki, ya kawo abin cewa abincinsa haram ne, abin shansa haram, tufafinsa haram, Sai ya gina abin, sai aka abin da aka kawo na ƙarshe cewa guzze bil haram, domin a bayar da fa'idar cewa saboda munin tarbiyyar da ya samo a gida, dama can haka aka gina shi, shi ma da ya girma kuma sai ya ci gaba da haka. Allahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wane lokaci ne ya kamata a yi wa yaro kaciya a shari'ance?
Ba ni da wani masaniya ta fuskar wani hadisi ingantacce da ya tantance adadin shekaru ko watanni da za a yi kafin a yi wa mutum kaciya. A iyakacin sani na ba wani hadisi ingantacce da ya nuna adadin shekaru ko kwanaki. A irin waɗannan al'amura wanda hadisi bai zo ba a kansu, ana yi barin mutane akan urfinsu. Akwai dai malaman da suka mustahabbantar da cewa a bari sai yaro ya fara yin hankali don ya san zafin fitar da jini a jikin ɗan adam, ta yadda shi ba zai so fitar da jini a jikin wani ba wata rana. Amma wannan ijtihadi ne na malamai, ba nasi akai. Zai iya yiwuwa sun yi daidai, suna da lada. Waɗansu kuma suna ganin a yawa yaro yana jariri ya fi sauƙi, saboda ba zai ji zafi ba, dandanan cikin kwana 3 ko 4 sai ga ta warke. Sama da in ya girma ya fara cin abinci, abubuwa ya fara motsi da yawace yawace, wani sai ya ga ya fi wata 2 ma bai warke ba, yana wahala.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wasu malamai suna fatawar cewa aljannar da aka halicci Adamu cikinta aka fidda shi zuwa duniya ba ita bace aljannar da in aka mutu za a je a shiga. Ko akwai wani inganci a wannan magana?
Wannan magana ce tsohuwar magana, tun da daɗewa malamai sun yi ta. Mafi ingancin magana aljanna ce ɗaya. Su suna kafa hujjar cewa wannan aljannar idan an shige ta ba za a fita ba. Ta yaya za a ce an sa shi kuma an fitar da shi? Ya nuna ba ita ce wannan ba. Sai ka ce idan an fita ba za a idan an shiga ba za a fita ba. A yau shi ne aka ce an shiga ba za a fita ba, a yau ko a gobe kiyama? A ran tashin kiyama ne an shiga ba za a fita ba. Amma duk wani lokaci na kafin kiyama idan mutum ya shiga aka fito da shi, ba wani abin da ya karya ka'idan nassin Qur'ani a ce. Wannan zaka samu wannan bayanin a cikin littafin Ibn al-Qayyim mai suna Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ko kuma Wasful Janna. Littafi ne mai daɗin karantawa ƙwarai da gaske. Yana magana akan siffofin aljanna, abin da ke cikinta, nemomin da ke ciki, hurul ini, siffofinsu haka. Shine ma'ana Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Ko a cikin wannan littafin ko a cikin Miftahu Daris Sa'ada, cikin biyun nan da na fi kyautata san a na farkon ne. In baka samu wannan maganan ba a na farkon, ka samu a cikin na biyun, Miftahu Daris Sa'ada. Ci gaba.
Sai wani dan uwa ke roƙo malam ya karanta masa a sallan isha daga wata ba'u ta tulu shayatin zuwa abin da ya sawwaka. Wai dalilin sa dan annabi ya kira Abdullahi dan Abbas ya zaunar da shi ya ce masa karatu daga Alkur'ani.
A ina ya ga wannan? Abdullahi dan Abbas dai mu gani ba, amma Abdullahi dan Mas'ud wannan ya tabbata.
Ko dan Mas'ud din ne kenan?
Dan Mas'ud yake.
Ya rubuto dan Abbas amma.
To kaga wannan sai bari sai an tashi sai ya zaunar da ni sai in yi masa. Ai ba cikin sallah ce ya karanta masa ba. Akwai tambayoyi guda biyu da waɗansu suka bani a rubuce. A ta farko daga ciki wani ya kawo ne hadisi ne dogo ya rubuto, sai na manta takardan a gida. Amma ƙarshen hadisin wani sahabi ne ke cewa na fi ku iya siffanta sallar annabi, sai ya nuna musu sallar annabi tun daga farkon kabbara da abin da annabi yake yi har idan ya yi raka'a biyu, da kuma idan ya tashi daga raka'a ta biyu zai je ta uku. Sai a cikin nassin hadisin sai yake cewa wato yake cewa sannan bayan ya raka'a ta biyu ya zauna ya yi tahiya, ya ce wato summa menene? Yace summa idza qama min as-sajdati kabbara, idza qama min as-sajdati kabbara. Haka hadisin ya nuna, riwayan Tirmidhi. Ba zan tsaya in yi dogon bayani kan ingancin hadisin ko rashin ingancin. Yanzu mu ɗauka ya inganta, dan abin da mai hadisin ya kawo bai fayyace tambayarsa ba, amma na gane mai tambayarsa take ne. Idan kana sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku, idan kai raka'a biyu ka zauna kai tahiya, za ka tashi ka tafi raka'a ta uku. A ina za ka yi kabbara? Sai ka miƙe tsaye ne gaba ɗaya za ka yi kabbara, ko za ka yi kabbara daga zaune, ko kuma za ka yi miƙe tare da kabbara a haɗe? A fatawar da na bayar a kwanakin baya na ce abin da ya tabbata cikin hadisai shine za ka iya kabbara a zaune sannan ka miƙe, ka ce Allahu akbar kana daga zaune sannan ka miƙe.
Shine hadisin Abu Ya'la al-Musali ya nuna. Na biyu kuma zaka iya yunkurawa tare da kabbara gaba ɗaya, wannan hadisin Bukhari haka ya nuna. Na uku kuma malaman da suka ce sai ka gama miƙewa sannan ka ce Allahu akbar, muka ce wannan babu hadisi ko na sisin kwabo akai, ijtihadi ne na malamai. Amma su wanda suka kawo wannan hadisi wai da suka ce idza sajada idza menene idza qama min as-sajdati kabbara, hadisin ya ce idan annabi ya tashi daga sujada sai ya kabbara. To sai suka ɗauka abin da ake nufi da idza qama min as-sajdati sai in ya miƙe tsaye sannan ya kabbara, ba haka yake nuna ba. Wannan idza qama min as-sajdati ma'anarsa idza arada al-qiyama min as-sajdati kabbara. Saboda me Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Yaushe ne ake yin alwala, kafin sallah ko bayan yin ta? Sai ya ce me? Amma sai Allah ya ce me? Idza qumtum. Qumtum ba fi'li madi ba ne ba, kenan in kun gama sallah ku zo ku yi alwala, haka yake nufi. Fa idza qara'ata alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Yaushe ake yin isti'aza, a ƙarshen karatu ko a farkon karatu? To amma kai idan ka ɗauki fassarar waccan da kai a wannan hadisin yanzu idan ka zo nan sai ka ce fa iza qara'ata alqur'ana, in ka gama karatun qur'ani fasta'iz billahi, to ibis i'uzu billahi kuma. Kaga ba zai yiwu wannan haka, ba zai yiwu ba. Wannan iza din abin yana bukatan ka'idar larabci. Suka ce duk inda kaga wannan iza ta zo aka kawo fi'ili madi a gabanta, madi ne amma ma'anarsa mudari'i. Iza qumtu ila salati ma'anarsa iza arada al-qiyama, iza aradtumul qiyama ila salati faghsilu wujuhakum. Iza qara'ta al-qur'ana ma'anarsa iza aradta qira'ata al-qur'ani fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Can ma iza qama min as-sajdati ma'ana iza arada al-qiyama min as-sajdati kabbara. Dan ya dace da waɗancan hadisan. Wannan shine abin da hadisin ke nuna wa ustazu ala fard sihhati.
Ni na malamin da ban fahimta ba yake cewa wa iza rafa wasadala ɗin nan shine ban fahimce shi ba, da kuma
Sai dai mun kawo takardar gobe gaba ɗaya sai mu karanta sharhin hadisin. Amma dai ni dai bisa ga kyakkyawan zato na wannan hadisin an baka shi ko ka rubuto shi saboda wannan wurin da muka yi magana.
A ba wannan wuri ba malam.
Da ko wanda ya mun magana akan shi ne, shi yasa na kyautata zaton bisa ga cewa saboda.